Don cewa aka yi hadisin cewa bayan rana ta fito, ba lokacin da rana take fitowa ba, ba karo. Tambayan ka ta uku. No. Wai maganar ɗakin Ka'aba, wai da gaske ne ƙarshen duniya za a ɗauke ɗakin Ka'aba? To ni karatu na bai je nan ba, ban sani ba. Duniya ma gaba ɗaya za a ɗauke ta yi. In wannan ne kuma da duwatsu da gidajen jama'a duk za a ɗauke. Kaga in wannan ne kuma ba buƙatan tambaya. Amma a ce akwai wani zamani da zai zo, ba alƙiyama ne ta zo tashi ba, a zo a ɗauke ɗakin Ka'aba a neme ta a rasa ta. Wannan karatu na bai kai wurin ba, ko ba tamani zai zama ka. Na'am. A'a, ba shi yake nufi ba. Yawa. Eh? Wanne ne? To, yauwa, to yaƙin ɗakin Ka'aba kan an yi ai a baya ai. An sace hadar Karamiɗa sun sha, in wannan kake nufi a zo a yaƙi ɗakin Ka'aba a kori mutane ko a nemi a rusa ta. Karamiɗa sun zo sun yaƙi a ɗakin Ka'aba, sun sace Hajarul Aswad, sai da ya shekara 10 a wurin su kafin suka dawo da shi. Kaga wannan ya faru, nan gaba kuma zai iya yiwa wani abu kuma ya sake faruwa, amma dai a ce an shafe ɗakin Ka'aba babu ita, domin yaƙan ɗakin Ka'aba daban, shafe ta kuma daban, domin an yaƙe ta a can baya na Karamita, sannan an yi Haisamaniyun su ma daga bai wuce shekara 40 ba ko 50, su ma sun zo sun yi, amma dai ɗakin Ka'aba tana nan, sai dai a ce an hana mutane shiga ɗakin Ka'aba. Na'am. Mene ne? Ha, me yake so ne? An ce maka kai sujada ba, an yi kuskure a raka, a sallah ne mai raka'a huɗu aka yi raka'a biyar, sai aka ce ayi ba'adi, to me kake so kuma maka? To tambayanka daban ne da tamu. Tambayanka daban da tamu. Kai ta kai tambaya, mutumin da aka yi rafkanuwa aka ƙara raka'a ɗaya a sallah, sai zo ya samu wacce aka yi ƙarin, me hukuncin sallansa? Shine wanda ba zai lissafa da wannan ta ƙarin ba, duk ɗaya ne da wancan, kuma sai ya yi ba'adi ɗin, ba bambanci. Alaikum salam. Wannan muna maimaita ko su can ƙarshe na. Eh, ai mun faɗa rakan bai sami ba, ba za ta lissafi. Na'am.
Akan maganar rusa ɗakin Ka'aba, akwai malamai da suka ba da fatawa a ƙarshen duniya akwai Habasha da rusa ɗakin Ka'aba, sai su sake ɗauke.
To magana rusa ɗakin Ka'aba ka ai an rusa ta a zamanin manzon sa ma, an rusa ɗakin Ka'aba kuma an sake gina ta. So rusa ɗakin Ka'aba ba za a yi inkarin sa ba don an ce za a yi, amma a shafe ɗakin Ka'aba kamar yadda ya faɗa da farko, a ce an ɗauke ɗakin Ka'aba babu ita. Ai wannan ginin ma ba shine Annabi Adam ya gina ba, ba shine mala'iku suka gina ba, ba shine Annabi Adam ya gina ba, ba shine Annabi Ibrahim ya gina ba. Saboda haka an yi ta samun lokaci har na zamanin manzon Allah an rusa shi, an sake kuma ginawa, aka sake rusawa, aka sake ginawa. Ko da wani zai zo ya yaƙi ya ci ɗakin Ka'aba da yaƙi ya rusa, kuma za a sake gina ta daga baya. Wani yana da bambanci da a ce kuma kamar a zo daga sama ne a ɗauke ɗakin Ka'aba ko wani abu daban. Sai waye?
Kwastoma ne zo sai wanda ya zo neman shi ba ni da shi a shago, sai na je na siyo abun da kuɗina, sai kuma na zo na sayar masa. Kuma wancan ya zama.
Ya ce kwastoma ne ya zo sayan kaya a wurinsa, shi ko ba da kayan, sai je siyo kayan da kuɗinsa sai sayar masa. Ya halatta ko bai ya halatta idan baka yi cinikin ba kafin ka sayo masa. Sai ka ce me kake so kaza ne, to dakata ina zuwa, sai ka je ka siyo da kuɗinka, sai ka zo ka sayar masa. Amma ba za ka yi ciniki da shi ka je ka so yanzu ka kawo masa ba. Wannan ya karo da hadisin da manzon sa ke cewa wala tabi' ma laysa indaka. Kar ka sai da abin da ke tare da abin nan baya wurinka. Hakim bin Hizam ya ce ya Rasulullahi, ni dan kasuwa ne. Wani lokacin kwastoma yakan zo wurina yana son kaya kuma ba ni da shi. Zan iya zuwa wurin makwabta in ɗauko in sayar masa? Manzon sa ya ce kar ka sai da abin da baka mallaka ba. Saboda haka kafin ka mallake shi in ka sayar masa ka aikata haramun. Amma bayan ka je ka mallaka sai ka zo ku yi ciniki, wannan halal balak. Na'am. Suna.
Bari mai ta tambayan ka, ina fahimta. Kace kuna sallan azahar ne ko? Kun yi raka'a biyu. To akwai gyaran murya da liman yake musu, wasu ya manta bai yi wannan gyaran muryan ba. Ko ba haka ba ne? To me amfanin gyaran muryan? Oh, wato in ya zo zaman tahiya ba raka'a biyu, bayan kabara zai gyara murya don kusan cewa zama za a yi. To sai ya manta bai yi wannan gyaran muryan ba. To ka isa tambayan ka muji. Sai aka yaya? Sai kuka riga ya tashi saboda bai yi gyaran murya ba, ko kun ɗauka miƙewa ne. Eh, eh, eh. Hmm. Mm. Mm. Shi liman ɗin ya ci gaba da sallah ne aka ƙarisa da shi? Wai da aka yi raka'a biyu sai da bai gyara murya ba sai su suka miƙe sun ɗauka cewa ba zama za a yi ba. To sai daga baya abin nan bayan an gama sallah wasu sai suka yi sujadan ba'adi ne ko? Sai suka yi sujadan ba'adi wanda suka miƙe suka dawo kenan. Wasu kuma sai ba su yi ba, kowai ne da hujjojinsu. Ai ba ni magana sujadan ba'adi, rafkanuwar liman ya ɗauke maka ita ai. To da haka tunda shi liman bai yi rafkanuwan ba, kai ko ka tashi ka sake dawowa babu maganan kabli a nan, ba ba'adi ba kabli. Amma gyaran muryar da liman yake kuma a wannan zama na tsakiyar kuskure shi kuma. Yawa kabbara ne kawai zai yi. Har kana mamaki ko? Wallahi buɗe baki ce haka. Yana mamaki a ce ma kuskure ne gyaran. To ai kabbaran ita ne take sanar da an zauna ko an miƙe. Amma akwai abin da wasu suke idan an zo kabbaran zaman sai su dan bambanta ta, sai su ce Allahu Akbar. Kaga mutum zai san cewa kaman yadda aka saba ba kenan, amma shi ma ba lalle ba ne. Amma dai tunda an yi kabbara din, kaga kabbaran ita ne take isar da wannan saƙon. Amma ya gyara murya wannan kuskure ne. Na'am. A can wani eh. Na'am. Eh. To ai ba na jin ka. Iza me? Idza ataytumul ghaida? Eh. Okay, wala tastadbiruha. Eh. Walakin sharriqu aw gharribu kake so? Eh? Yace me fasaran hadisi idza ataytumul ghaida fala tastaqbilu alqiblata wala tastadbiruha walakin sharriqu aw gharribu. Shi kake nufi? Me fasaran sa? Idan kuka zo yin ba haya, kar ku fuskanci alƙibla kuma kar ku ba alƙibla baya, sai dai ku kalli gabar ko ku kalli yamma. Ina ga shine masa iskali. Mu kawai mun kalli gabar, kaga mun fuskanci alƙibla kenan. In mun kalli yamma mun bata baya. To wannan hadisi yana magana akan mutanen Madina ne wanda su kudu ne alƙiblar su, da waɗanda suke da irin wannan alƙibla ne, su kudu ne. Tunda kudu zaka kalla sai a ce to ka kalli gabar ko yamma, shine baka fuskanci alƙibla ba ka bawa alƙibla baya ba. Saboda haka bai shafe mu ba wannan hadisi mu 'yan Najeriya. Yawa abin da ya shafe mu farko farkon san, kar ka fuskanci alƙibla kar ka bata baya. Amma cewa ka kalli gabar ko ka kalli yamma, wannan mu bai shafe mu ba. Duk wanda yake yamma da Ka'aba ko yake gabar da Ka'aba, wannan ƙarshen hadisi nan bai shafe shi ba. Amma wanda yake kudu ko arewa da Ka'aba, to shine wanda ƙarshen hadisin ya shafe shi. Bismillah.
Bayan la'asar ka shiga da rana.
Ya ce ya in ka mutum ya shiga masallacin Madina bayan la'asar, ka samu ka shiga rauda, za ka yi nafila raka'a biyu. To akwai saɓanin malamai akan idan lokacin ka shiga masallaci, ba sai Madina ba, kowane masallaci ma bayan la'asar za ka iya yin nafila ko ba za ka iya yi ba. Wasu malamai suka ce za ka iya, kuma Imamu Shafi'i suka ce ai sababinta shine ka shiga masallaci. Wasu suka ce a bai yiwa, manzala sama ya riga ya hana yin nafila bayan la'asar. To in kuma dama kana cikin masallacin ne sai ka shiga rauda kuma bayan la'asar, wannan kan kowane malami ma ya ce bai halatta kai nafila ba, domin dama kana cikin masallaci.
Saboda haka abun da ya fi shine mutum ya haƙura da nafila. Shi rauda ba dole sai nafila ba, za ka iya kai ta zikirinka, kai wasu addu'o'inka, ba sai ka yi nafila ba idan ka shiga bayan la'asar, sawan kana cikin masallacin ko kuma a lokacin da ka shigo, domin ka fita daga wannan wato ainihin shakka ɗin. Na'am. Waye wanda ba abun nan ba? Na'am. Da yawa ne. Na'am. Liman ne raka nawa? Sai zauna, eh. Kai dai ka ci gaba da tambayanka, na fahimce ka yi. Sai ya. Liman ne a raka'an farko sai manta ya zauna, to bai fara tahiya ba aka faɗakar da shi sai ya miƙe. To da ya gama sallan sai limami ya yi sujadan ba'adi, wasu mamun suka bi shi, wasu ko ba su bi shi ba. Wanda ba su bi shi ba su ne suka yi daidai. In dai baka fara tahiya ba, to ba za ka yi sujadan ba'adi ba. Saboda ai zama kawai da kai nan ba za a ce ka yi rafkanuwan da za ka yi sujada ba. Domin dama ai akwai jisatul istiraha. Jisatul istiraha ko baka ɗauke ta sunna ba, duk malamai sun yi ijma'i cewa halal ne ka zauna ka dan huta sannan ka miƙe. Don manzon sama ya yi irin wannan zaman hutun kuma ba yi sujjadan qabli ko ba'adi ba. Saboda haka in dai baka fara tahiya ba, to ba za ka yi wata sujjadan ba'adi ba. Amma mutum ya fara tahiya to zai sujjadan ba'adi. Saboda haka wanda suka ƙi su bin su ne wanda suke akan daidai. Na'am. Shine liman na huɗu ba. To ya ce shine liman na huɗu ba sai ya manta sai ya magana. Bayan gama sallah sai wani ya ce masa ai baka da juma'a. Shine yake tambaya yanzu in yayi azhar ta isan masa, za ta iya cike masa gurbin juma'a? Ai tun da mantuwa kai farko dai, rabbana la tu'akhizna in nasina wa akhtana. Tun da mantuwa kai dama ai baka da alhaki ma, bari a ce baka da juma'a, kana da juma'anka. Sannan wanda ya da gangan din ma da aka ce bai da juma'a, ai bai da ladan juma'a ne, amma ba a ce maimaita azhar ba. Juma'ansa ta yi sallan juma'ansa, amma ya rasa falaloli masu yawa. Saboda haka shi ma bai zai sake azhar ba, kuma ko ya sake azhar ba ta ba sa cike masa gurbin abin da juma'an ba, domin juma'a riga ya same ta. Na'am. Alaikum salam. Na'am. Na'am. Mm. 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 Mutum ne matarsa ta rasu ta bar ‘ya'ya da iyaye, uwa da uba. Ba a raba gado ba, miji ya shiga wani halin rayuwa har ya cinye dukiyan gaba ɗayanta. To yanzu ya za a yi? Sai a raba a biya su, domin ya ci dukiyan marayu kuma ya ci dukiyan masu haƙƙi a gado. Saboda haka shi yasa ake buƙatan da zarar mutum ya rasu kawai a raba gadonsa, kada wani iskali ya shigo. Amma yanzu yana nan bashi a kansa, a lissafa abin da aka bari, a raba gado, shi a bashi haƙƙinsa, sauran kuma ya biya su haƙƙinsu. Sai dai idan sun ce sun yafe shi kenan. Kai ne na ƙarshe. Nan. Ya ce wanda ya samu sujjada ta ƙarshe a sallah bai samu ko da bai samu sauran ba, shi ne ya samu ladan sahu. Sahu kace ko? Zai samu ladan sahu. Kuma zai samu wani falala na jam'i, amma kuma bai samu jam'i ba. Domin jam'i dole sai ka samu raka'a cikakkiya, kamar yadda zuwa hadisi, man adraka raka'atan min as-salah faqad adraka as-salah. Wanda ya riski raka'a ɗaya daga sallah to ya riski sallah, ko wanda ya riski ruku'u a sallah to ya riski wannan sallah. Ina da ka zo an yi dago da kai daga ruku'u shike Ka samu wannan jam'i din. Amma duk da haka sallan ka tafi na wanda ya yi shi kadai ba tare da ya samu wannan tahiyan ƙarshe ko sujadan ƙarshen ba. Allah ya samu dace. Na'am. Bismillah malam.
Assalamu alaikum. Malam, wanda yake cewa, malam, da gaske ne ba a yi wa mutane uku sallama: mai cin abinci, mai karatu da kuma mai bahaya?
To, me ba haya dai ba a masa sallama, ba a masa magana, shi ya zo a nashi. Amma mai cin abinci da mai karatu sai mu duba mu gani, malamai da suka faɗi haka akwai abin da suka duba. Shi mai karatu yanzu mutum yana karatun Qur'ani, ka zo ka ce assalamu alaikum, kaga zai yanke ya daga maka sallama. Sannan kuma in wani ma nazari yake yi zai yanke, kila yanke wannan da zai yanke masa wani abu na karatunsa. Shi ne abin da suka duba. To wannan sai a duba a gani, shin yana karatunsa a masallaci, kai kana wucewa a hanya ne, yana hango ka ko kana hango shi, sai mu ce kai wucewanka, ba mu bukatan ka masa sallama don ba ku riga kun haɗu ba. Amma idan a hanya ne kuka haɗu, ko kuma ka zo wurinsa ne na musamman, ko a cikin masallaci ko a gidansa, to ko karatu yake ka ce assalamu alaikum, domin a nan ka shigo wajensa ne. Amma yana harkan ka, kai kana gefe kana harkan ka, to kar ka masa sallama. To sai mai cin abinci, shi kuma wanda suka ce kar a masa sallama, suka ce saboda zai iya kwarewa, ya sa abinci yana ci, kai ko ka zo kai san ya zo amsa maka zai iya cutuwa, shi yasa suka ce kada a masa sallama. To amma dai gaskiya wannan illan ita kuma ba ta da wani ƙarfi. Ita ma in dai wurinsa ka zo mai cin abincin, to kai sallama, shine ya kamata ya kintsa kansa. Idan ya gani ya amsa maka zai kware, sai shiru, sai ya haɗe wannan loman tukunna zai ce wa alaikum salam, don ba dole ne daga yin sallaman a abun nan a amsa ba. In kuma yana ɓangaren sa daban, yana kan ƙofar gidansa yana cin abinci, kai kana ɗan nesa kana wucewa, to ka kama hanyar ka tafi, ba sai ka masa sallama ba. Sai dai don yunwa kake ji kana tamanin in ka masa sallama zai ce bismillah, to wannan kuma gaisuwa ne da roƙon iri. Ya suka ce wada akilan illa idza kunta ja'iyan wa ta'lamu minhu annahu laysa yamnu. Kamar mai cin abinci kar ka masa sallama, sai dai in yunwa kake ji kuma ka san in kai sallama zai baka kaci, ba zai hana ka ba, to sai ka masa sallama ne. To kaga wannan ai gaisuwa ne da roƙon iri kenan.
Mai tambaya ta biyu yake cewa, malam, an ce matar mutum a duniya ita ce matarsa aljanna. Ya ce to idan suka rabu fa, ita kuma bata sake yin aure ba, shi ma bai sake yin auren wata mata ba, shin za ta zama matarsa aljanna ne?
To ta rabu da ita, a yanzu ita ba matar kowa ba ne, amma dai za a mata aure a aljanna, saboda hadisi ya inganta cikin Sahih Muslim, ma fil jannati azab, babu goro ko goruwa a aljanna. Ai akwai samarin da suke rasuwa ba su da mata, to su za su zauna a aljanna ba mata ne? Hurul in kawai bai zai yi ba, ba zai wadatar da su kawai ba, ma'ana ba za a takaita musu kan hurul in ba su da matan duniya, su ma za a musu aure. Akwai 'yan matan da suke rasuwa waɗanda ba su yi aure ba, to su za su zauna a aljannan ta musu daɗi ba mazaje, sai a haɗa su da wani can samari. Akwai wanda ya saki matarsa bai sake wani aure ba kuma ya rasu. Akwai bazawarar da an sake ta bata sake wani aure ba ta rasu, shikenan sai a haɗa ta da wancan bazawarin wanda shi ma bai da mata. Shine ma'anan ma fi jannati azab, babu goro ko goruwa a aljanna. Na'am.
Wannan kuma yake cewa, malam, babanmu ya rasu, sai wani mutum ya zo ya ce yana bin mahaifinmu bashi, bai zo mana da shaida ba, amma wasu daga cikinmu sun amince cewa ana bin babanmu bashi, wasu kuma ba su amince ba. Shi malam, dukanmu biyu, dukanmu wannan ɓangare za mu biya wannan bashi ko waɗanda suka yarda kawai?
Su dai wanda suka yadda ana bin mahaifinku bashi, sai a ɗauka iya rabonsu, wato iya kasonsu na wannan bashin, sai a biya shi. Wayannan da ba su yadda ba kuma ba za a tilasta musu ba tunda babu shaida a kai. Yanzu misali a ce magadan guda biyar ne kuma bashi 50,000 ne, uku daga ciki sai suka ce sun yadda da bashin, biyu ba su yadda ba. To yanzu mutum ukun nan a cikin gadon su za a ɗau 10,000 10,000, sai a bashi 30,000. Wayancan da ba su yadda ba kuma su biyu ko naira ɗaya ba za a ɗauka ba. Saboda haka tunda bai da shaida bai zai samu wancan 20,000 ba. Wannan ko tunda sun yadda shikenan, da ikilaru aula min shuhud, tunda dama haƙƙin su ne kuma sun yadda ana bi mahaifinsu bashi, sai a biya musu.
Abi su biya a cikin abun da suka gada. Irin wannan matsalan watakila shi mutumin ne ana ganin mutum ne wanda bai zai karya ba, ko dottijo ne, shi yasa su suka yadda, wayancan kuwa suka ƙi yadda. Su ma da ba su yadda ba, in dai akwai alama mutumin ne yana da gaskiya, ko da bai da shaida, ya kamata ku yadda din ku biya domin ku sauke wa mahaifinku nauyi.
Tambaya ta ƙarshe yake cewa, malam, ya zan haɗa hancin wannan hadisi? Manzon Allah ya hani da yin wanka da ruwan da mace ta rage. Sana kuma wani hadisin an nuna cewa manzon Allah na yin haka.
A'a, da shi ma sai ka faɗi hadisin yadda yake yi. Yawa, hadisin na farko da ka faɗa, manzala ya hana an yaktasila rajul bi fadlil mar'a, mutum ya yi wanka da ragowar ruwan da mace ta yi wanka ta bari. To sai ka ce kuma an nuna ya yi haka, a'a, sai hadisi kuma ya zo manzo sama yana wanka tare da Aisha, tare da Aisha. Kaga in ta kamfato za ta zuba a jikinsa, shi kuma ya je zai kamfato, to ragowar nata ne yake kamfatowa. Shine abin da wasu malamai suka faɗa, sai suke ganin kaman cewa ai yayi wanka da ragowar ruwan mace kenan. Yadda aka haɗa hadisin shine ya ce hancin hadisin, duka hadisin za a haɗa, ba hancinsa kawai ba. Wancan hadisi yana maganar mace ta gama wanka tsaf, ta gama sai ta rage ruwa a bahon da ta yi wankan ko bokitin ko kwanon, kai kuma sai ka zo ka yi wanka da shi, wannan an hana. Wannan kuma cewa sun yi wanka tare, ai kowa ya wanka da ragowar da kowa ne. So da haka yake nuna ya halatta mutum ya wanka tare da matarsa, tana kamfatowa yana kamfatowa, har Aisha ta ce hannayen mu ma suna sabawa, lokacin da na ɗebo lokacin yake kaiwa, in ya ɗebo ni ko lokacin da yake kai hannuna zan ɗebo. Kaga wanka tare ba a hana ba, amma ta rage ruwan sannan kuma kai daga baka zo kai wanka da shi, shine aka ce makaruhi ne. Shi ma rage wanka ba a randa ba, wannan na bokiti ne da ta ɗauko ta yi wanka wani ya rage, to shine wanda aka hana a yi wanka da shi. Amma in kuma wanka tare ba matsala.
Wannan yake cewa, malam, an hana yin magana a lokacin da ake yin huduba. To ya maganganu da 'yan agaji suke yi na gyara sahu?
Bai kamata ba, ai na sha amsa wannan ko? Yawa, idan yan agaji suna gyara sahu lokacin da limai ya zo huduwa sai su jira su zauna saurari huduwa. Dalili shine an hana yin magana lokacin da ake sahu. Ko umarni da kyakkyawan aiki aka ce ba yadda kai ba, inda dan uwanka zai magana in ka ce masa kai ba a magana kai shiru, to da zai zama kai ma kayi asarar ladan juma'anka. To ballantana kuma a ce daidaita sahu, shi sahu kan ba mustahabi ba ne. To ya zaka je kai magana, yin magana kuma ana huɗu ba haramun ne, gyara sahu kuma mustahabi ne. Saboda haka lokacin da liman ya zo ya fara huɗu ba sai su saurara, inda ba su ƙarisa gyara sahun nan ba, idan liman ya ce sahu sahu, shikenan sai a gyara kafin a tada sallah. Ai mala'iku ma da Allah ta'ala turo su a ƙofofin masallaci suke ɗaukar list, dan wane jikan wane ya shigo, duk wanda ya shigo ya shigo. Liman yana fara huɗu ba naɗe faɗin suke su saurari huɗu ba. To kai don me yasa ba za ka saurari huɗu ba? Wannan fatawan na sha ba da ita kuma akan ta nake. Saboda haka idan suka yi abun da suka yi sai su jira, kuma idan ma ba su samu suka gyara sahun ba, ai mutane za su gyara kansu. Masallacin Makka da Madina akwai yan agaji ne? Mutum miliyan nawa suke sallah? Kawai liman ne zai ce sahu, za a iya samun mutum miliyan 2 su yi sallah a masallacin Ka'aba, har tituna ko ina ya cika, kuma ana sahu. Masallacin Madina haka, ba wani an agaji zai zo yana gyaggyara maka sahu. Ba yana nufin kuskure ne gyara sahu ba, amma dai kar da a je abin nan a shiga wani abu daban saboda yin wani abu na mustahabi. So da haka mutane an karantar da su, su da kansu za su gyara sahunsu. In ba su iya ba a gyara musu. Idan liman ya zo huɗu ba a zauna a saurari huɗu ba, idan an gama kuma a ci gaba da gyara sahu. To amma za a ga har yawo ake ma ana da ɗan aka ko ana neman, ana cewa fi sabilillah, fi sabilillah, ana ta tsallaka mutane, wanda shi kansa tsallaka mutum hadisi ya hana. Manzo sun ce man ma binna man takhatta riqaban nas yawm al-jum'ati faqad ittakhadha jisran ila nari jahannam. Wanda ainihin yake abin nan tsallaka mutane ranar juma'a ya riki gada zuwa ga wutar jahannama. Wani ya zo yana tsallaka, manzo sun ce masa ijil faqad anaita wa azaita, zauna baka zo da wuri ba kuma ka zo kana ƙetare wuyayen mutane. Kaga wannan eh haka ka tsallaka shi, wannan shi ma wannan ba a yadda da wannan ma. So wannan abubuwan ya kamata a gyara su. Na'am.
Malam, wannan surutun da ake liman ya ce istaqimu atadilu itadilu fi safu yarhamukumullah ya zo a nasi?
Wai wannan surutun da liman yake yana cewa itadilu istaqimu ya zo a hadisi ne? Ya zo a hadisi ko ba surutu ba ne?
Abin da manzon sa yana cewa sawwu sufufakum, istaqimu wa'tadilu, duk wayannan lafuza ne da aka ɗauko su daga hadisi. Saboda haka har yana cewa almankibu bil mankib, as-saqu bis saq, wala takhtalifu fatakhtalifa qulubukum, kar ku saba, zukatan ku za su saba. Wannan duk an same su lokacin da manzon sa yake daidaita sahu. Hadisai da sun kai guda 10. To su ne ake ɗaukan wasu lafuza ana amfani da su. Ma'anansa dai ku daidaita sahu, ku daidaita. Na'am.
Wannan yake cewa, malam, an ce in an zo tahiya ta ƙarshe ana karanta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma na ga wasu kuma suna karanta salatin a tahiya ta farko, ya hukuncin yake?
To ba hana a karanta salati annabi a tahiyan farko ba, amma dai ya fi ƙarfi a tahiya na ƙarshe. Idan kai tahiyan farko ka ɗora salati manzon sama ba kai kuskure ba. In kai bari sai a na ƙarshe, in ka gama ka ɗora nan ma baka yi kuskure ba. Na'am. To Allah ta'ala ya samu dace. Da suka aiko addu'o'i, Allah ya biya musu bukatun su na alkhairi, kuma Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi gaba ɗaya. Akwai wani rashi da aka yi, yaran Ustaz Sa'id Suleiman, Allah ya mata rasuwa, mu mata addu'a, Ubangiji ta'ala ya gafarta mata, ya ji kanta, Allah ya sa rahama a cikin kabarinta. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها وأكرم نزلها ووسع مدخلها وغسلها بالماء والثلج والبرد ونقها من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كان مسيئة فزد في إحسانها، وإن كان مسيئة فجزاء عن سيئاتها. اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة ولا تجعل حفرة من حفر النيران. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.